ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'd, alhamdulillah, ci gaba da karatun littafin at-targhib wa tarhib na al-Imam al-Mundhiri rahimahullah wa nafa'ana Allah bi'ulumi, daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da sarkin musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. A yau ranar Talata, a ranar 24 ga watan Zulqa'ada, hijira shekara 1447, za mu ci gaba da wannan karatu a cikin babi da malam ke kwaɗaitarwa akan salloli biyar da kuma kiyaye waɗannan salloli biyar da kuma yin imani da wajabcin waɗannan salloli biyar: asubahi, azahar, la'asar, magriba da isha'i. Ya ce wa ana Usman, an karɓo daga Usman radiyallahu anhu ƙala ya ce, حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عند انصرافنا من صلاتنا. Yace mun idar da wata sallah. Bayan da muka idar da wata sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya karantar da mu. Arahu qala al-asr. Yace ina tsammanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, na'am, ina tsammanin sallar la'asar ne muka idar. Faqal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma adri uhaddithukum aw askutu. Annabi ya ce, ban sani ba ya ku sahabbaina, in sanar da ku ko ko na yi shiru, in faɗa muku ko ko na yi shiru. Qala faqulna, sai muka ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, in khairan fahaddithna, idan alheri ne to ka faɗa mana mu ji menene ya Rasulallah. Wa in kana ghayra dhalika fallahu wa rasuluhu a'lam, idan kuma ba alkhairi ba ne to Allah da manzon shi su suka fi sani. Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma min muslimin, babu wani musulmi, babu wani musulmi ya tatahharu, wanda zai yi alola ya yi tsarki, fa yatimmu tahara, ya cika wannan tsarki na sallah tun daga tsarki har zuwa alola, in ma wanka ne yi wanka, allati kataballahu alaihi, irin tsarkin da Allah ya wajabta ne in zai yi sallah. Idan ya yi fitsari ne ko ba haya ne, ya kama ruwa. Idan bai da alola ne, ya yi alola. In janaba ce ta kama shi, ya wankan janaba. To babu musulmin da zai yi hakan. A fa yusalli hadhihi salawat al-khams, ya sallaci wa'annan salloli da muke yi guda biyar ɗin nan, illa kanat kaffaratin lima bainaha, face waɗannan salloli da muke yi sun zamo kaffara ne ga abin da muke aikatawa a tsakanin waɗannan salloli na daga kurakurai da zunubai. Wa fi riwayatin, a wata riwayan, anna Usman, lalle Usman radiyallahu anhu, qala, ya ce, wallahi la uhaddithannakum hadithan, ya ce wallahi zan karantar da ku wani hadisi, laula ayatun fi kitabillah, ba don wata aya a cikin Alƙur'ani ba, ma haddathtukumuhu, da ban karantar da ku wannan hadisi ba. Yace sami'tu Rasulullah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, yana cewa, la yatawadda'u rajulun fa yuhsinu wudu'ahu, babu wani mutum wanda zai yi alola da kyau, ثم يصلي الصلاة, يزوي صلى تفرلي, إلا غفر الله له ما بينها وبين الصلاة التي تليها, face duk zunuban da zai aikata ko ya aikata tsakanin sallan nan da sallan da ke zuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ne. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwayan ta Muslim, qala, ya ce sami'tu Rasulullah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, yana cewa, man tawadda'a lis-salah, Wanda yayi alola don sallah, fa asbagha alwudu'a, ya cika alolan, ya cikakkiyar alola, bai bar lam'a ba, thumma masha ila sala almaktuba, sannan ya tattaki zuwa masallaci inda ake sallan farali, fa sallaha ma'an nasi aw ma'al jama'a, yayi sallan nan da mutane ko kuma ka ce cikin jam'i, aw fil masjidi, ko kuma ma bai samu jam'in ba amma ya je masallaci yayi sallah ko shi kaɗai ne, ghufira lahu dhunubuhu, an gafarta mai zunuban shi. Ko da a ce ka ce to ai yanzu dai na san an idar da sallah, in na je ma ba zan samu jam'i, bari in tsayuwa na a nan. A lada ya bakka, garaɓasa ta bakka. Ka je masallacin, wannan zuwa masallacin wani daraja ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwayatin aidan, a wata riwayan ta Muslim, sami'tu Rasulullah, na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, yana cewa, ma min imri'in muslimin tahduruhu salatun maktuba, babu wani musulmi wanda lokacin sallah ta farali zai yi, fa yuhsinu wudu'aha, ya kyautata alolan wannan sallah, wa khushu'aha, jikin shi ya natsu a cikin wannan sallah, wa ruku'aha, yayi ruku'u da kyau, ya miƙar da bayan shi, illa kanat kaffaratan lima qablaha min adh-dhunubi, face ta zamo kaffara ga abin da ya gabaci wannan sallah na daga zunubai, ma lam tu'ta kabira, matuƙar bai aikata babban zunubi ba cikin manya-manyan zunubai. Don su wa'annan manyan zunubai, to su sai an yi musu istighfarin su na kan kansu. Su manyan kaba'ira sai an musu istighfarin su na kan kansu, amma ƙananan zunubai kawai sallah zuwa sallah ta wanke su automatically. Wa dhalika ad-dahra kullahu, to kun ga kenan mutum zai rayu tsawon rayuwar shi bai da zunubi. Wa an Abi Ayyub radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqul: inna kulla salatin tahuttu ma bainaha min khati'a, lalle duk sallar da kai ta kakkaɓe abin da aka aikata ka gabaninta na daga kurakurai. Rawahu Ahmad bi isnadin hasan. Wa an Harith maula Usman, daga Harith bararren bawan Usman radiyallahu anhu, kala ya ce, jalasa Usman yawman wa jalasna ma'ahu, wata rana muka zauna da mu da Sayyidina Usman. فجاء المؤذن, ladan ya zo, fada'a bima'in fi ina'in, Sayyidina Usman ya ce a kawo ruwa a masaki, azunnuhu yakunu fihi muddun, ina tunanin masakin gaba ɗaya bai wuci mudun nabi ba. Mudun nabi shine kaman fiyo wata ɗaya ɗin nan, fiyo wata ɗaya shine mudun nabi, ko baka ko ya ɗan fi da kaɗan, in ya fito kaɗan ne. Fatawadda, sai alola, sun qala, ya ce, ra'aitu Rasulallah, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tawadda'u du'i hada, irin yadda kuka gana ya alola haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yin alola. Yadda kuka gana ya alola haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yin alola. Domin zaka gani wato ba komai ba ne na addini aka ruwaice shi da lafazi, ba komai ne aka ruwaice shi da lafazi ba. Da dama daga cikin ayyuka na ibada da na mu'amala a addinance an ruwaice su ne a aikace, a sunnance. Haka ake yi, ma'ana kenan shine sunna. Sunna ita ce haka ake yi. To akwai abubuwa da dama na addini wanda an riga an saba a sunnance, haka sahabbai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi. Shi yasa zaka ga hadisan Abubakar radiyallahu anhu ba su da yawa, domin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi haka Abubakar radiyallahu anhu yake yi. Addinin sunna ne, a aikace addinin yake, a haka aka gani haka ɗauka. Umar radiyallahu anhu hadisan shi ba su da yawa, duk da yake yayi tsawon shekaru 10 yana khalifanci, amma hadisan shi ba su da yawa saboda addinin a aikace ake yi. To daga nan Usman radiyallahu anhu hadisan shi ba su da yawa shi ma, saboda addinin duk yana ina lokacin? Duk yana Madina. Duka addinin yana Madina.
Don haka Sayyidina Usmanu ya shekara 12, shi kuma addinin a aikace ake yi, in practice ne addinin. Da haka yawancin ruwayoyin suna da ƙaranci, a aikace ake yi. To Abubakar radiyallahu anhu haka yake sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama tunda aka wajabta sallah har ran da Annabi ya bar duniya. Umar radiyallahu anhu haka, Usmanu haka. Don haka haka aka rayu a Madina, a aikace ne. To waɗansu abubuwa ne waɗanda ta yiwu ba su shahara ba a aikace, ba su shahara ba a aikace, sai ka ji an samu hadisi ɗaya ko biyu, sai ka ji an ce wannan hadisin wani sahabi ne guda ɗaya ya ruwaito shi. Sai ka gani yawanci ba su shahara ba a aikace. Wani ma lokaci sai ka gani malamai suna cewa to wannan abin da aka taɓa ruwaitowa Annabi ya yi ko ya faɗa, wai ma tukunna sunna ne ko wani dalili ne ya sa Annabi ya yi wannan abin, ba wai don matsayin shi na sunna daga cikin sunnonin sallah ba? Sai a fara ƙara wa juna ilimi, saboda abin bai zama mashhuri ba, ba abu ne wanda kullum Annabi yake yi ba. To da haka sai kaga an zo ana ta ƙara wa juna sani a kai, wai wannan ruwayan ma wai yaya take? Ta ƙara wa juna sani a kai, saboda ya zama baƙon abu, abin da aka saba yi kullum yau da gobe ake sarmadan, gashi haka ake yi sarmadan. To shi yasa sai ka gani daga nan ne duk ake samo rikici. Sai ka ga an ɗauko abin da yake ba a san da shi ba, sai wani ya ce ya samu wani hadisi a kai, hadisin dai duk da yake da'ifi ne ko kuma hadisi hasan ne, sai ya zo ya mai da shi sunna ta kullum kullum, in ya ga dama ma ya mai da shi wajibi, ai ta rigima da shi. To duka sai mun kula da wannan. Shi addinin sunna ta fi yawa a addinin, kai addinin gaba ɗaya sunna ne. Yawanci in ka ji ana saɓani, to ba za ka ji ana yin saɓani akan abin da yake zai ɓata maka sallar ba, ko kuma zai ɓata maka alolan ba. La'alla ana saɓani ne akan wani abin da ba a saba da yin shi ba, sai wani ya ce ya ga an yi, to sai saɓani ya zo, sai saɓani ya zo. Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhu ya ce shi bai taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi sujada ya ɗaga hannu ba. In an ɗago daga ruku'u ba za a sujada ba? Ya ce shi bai taɓa ganin Annabi ya ɗaga hannu zai je sujada ba. Kuma duk musuluncin da shi aka yi musuluncin gaba ɗaya, shi bai taɓa ganin Annabi ya ɗaga ba. An yi sujada an ɗago da sujada, ce shi bai taɓa ganin Annabi ya ɗaga ba. Da abin da aka saba, an saba ba a ɗagawa. To misali sai aka samu wata ruwaya guda ɗaya, shi yasa har Imam Bukhari a cikin Sahihul Bukhari bai tabbatar, shi ma hadisin Ibn Umar ya kawo na tabbatar da cewa dai banda ɗagowa daga ruku'un nan ba a sake ɗaga hannu. Haka Bukhari ya gama babukan shi na sifatu salatin Nabi a cikin Sahihul Bukhari, babu sauran ɗaga hannu a sauran kabarbari na in an ɗago daga sujada ko za a sujada. To daga nan sai ka iya samu an samu wani hadisi ɗaya ko biyu, wani sahabi ya ce ya taɓa gani, ko kuma wani sahabi ya ce ya zo wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau ɗaya ya ga wannan ya tafi. To amma sai ga sahabban da suke nan ko da yaushe suna nan dindindin sun ce su ban san Annabi fa yana yi ba. To daga nan ne yawanci za ka ga saɓani na zuwa. Amma shi addinin sunna ta riga ta tabbatar da addinin. Sauran duk yawancin abin da kaga ana yin saɓani, to da dama za ka tarar da cewa wato abu ne wanda bai shafi ingancin sallarka ko rashin ingancin sallarka ba. Shine duk za ka ga ana ta musu a kai, ya ta musu a kai. Amma duk wani abin da za ka gani idan babu shi babu sallar, wannan an tabbatar da shi. Saura kuma to sai ka gani ai ta samun saɓani, wannan ya ce ya gani, wannan ya ce shi bai gani ba. Don haka ya kamata musulmi, abu na farko idan zai nemi ilimi, ya nemi ilimin abin da yake ingantacce tabbatacce. Duk wanda zai fara neman ilimi da ilimin saɓani, duk wanda zai fara neman ilimi da musu, da can yana garran bashi a gari, yau ya dawo masallaci, daga tuban shi ya dawo masallaci ya zama Ustaz, ya fara musu, to ka san wannan ba zai kai labari ba, ka san halaka zai yi.
Saboda kamata ya yi mutum ya zo ya karanci addinin, ya fahimci abin da yake shine tabbatacce a addinin, ya ma fahimci wannan ma tukunna. Ƙarshen ta har ya mutu ba zai gama wannan ba. To amma wanda ya fara addini da musu, da saɓani, da ja-in-ja a addini, to da wuya ka gani ya kai labari. Allah ya sauke. Ya ce don haka, haka na ga Annabi yana yin alola. Ya ce thumma qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yatawadda'u wudu'i haza. Haka na ga Annabi yana yi, haka ne sunna. Thumma qala, sannan ya ce man tawadda'a wudu'i hadha, wanda ya irin wannan alolan, thumma qama yusalli salata adh-dhuhr, sannan ya miƙe yayi azhar, ghufira lahu ma bainaha wa bainas subuhi, ƙananan zunuban da yayi tun daga asuba zuwa azhar an yafe mai. Thumma salla al-asr, yayi la'asar, ghufira lahu ma kana bainaha wa bainadh dhuhri, abin da yayi daga azhar zuwa la'asar an yafe mai. Thumma salla al-maghrib, yayi magriba, ghufira lahu ma kana bainaha wa bainal asr, abin da yayi daga la'asar zuwa magriba an yafe mai. Thumma salla al-isha, yayi isha'i, ghufira lahu ma kana bainaha wa bainal maghrib, an yafe mai zunuban da yayi daga magriba zuwa isha'i. Thumma la'allahu yabitu yatamarragu laylatahu, to ta yiwu ma da daddare kawai ya ta baccin shi abin shi, bai yi qiyamul laili ba. Thumma in qama fatawadda'a, in ya miƙe yayi alwala, fa salla subha, yayi asubahi, ghufira lahu ma bainaha wa baina salatil isha, kurakuran shi daga sallar isha'i zuwa asuba an yafe mai. Wa hunnal hasanatu yudhhibna as-sayyi'at. Idan ka ji an ce kyawawan ayyuka na kwaranyar, na share, na goge, na wanke munanan ayyuka, to su ne salloli biyar ɗin nan. Qalu, suka ce hadhihi alhasanat, to mun gane wa'annan hasanat yudhhibna as-sayyi'at. Famal baqiyatu ya Usman? Ya kai Usmanu, to menene albaqiyatu salihatu? Qala hiya la ilaha illa Allah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Rawahu Ahmad bi isnadin hasan wa Abu Ya'la wal Bazzar. وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الصبح فهو في ذمة الله. Duk wanda, wannan shari'a ce, duk wanda ya sallan asubahi, fa huwa fi zimmatillah, to yana cikin amana ta Allah. Allah ya bashi amana, ɗan amanan Allah ne. Duk wanda ya sallan asubahi ya zama ɗan amanan Allah. Duk wanda ya sallan asubahi to ya zama ɗan amanan Allah. Na'am, cikin jam'i. A'a, ba a ma ce cikin jam'i ba. Duk wanda ya sallan asubahi, kaga nan ba a ce cikin jam'i ba. In dai mutum ya sallan asubahi, ya ce man sallar subha fa huwa fi dhimmatillah, wanda ya sallan asubahi, man sallar subha, ya ce wanda ya sallan asubahi, ya ce fa huwa, shi wannan wanda ya sallan asubahi, fi zimmatillahi, yana cikin alkawarin Allah, ya zama ɗan amanan Allah. An gane? Shi ne ma'ana. In kai asuba to kai ɗan amanan Allah ne. Wannan hadisi fa yana karantar da mu na farko muhimmancin sallan asubahi. Sannan abu na biyu, wannan hadisin yana tsoratar da mu, yana gargaɗi gare mu akan wato alfarma da musulmi yake da shi. Duk wani musulmi da ka gani, ka kiyaye shi, yana da alfarma. Domin ga ƙa'ida in ka ga musulmi, ai dai kawai abu ne da ka sani, tunda dai shi musulmi ne, ai za ka ɗauka ya yi sallan asuba ko? Kawai haka za ka ɗauka. To yana da wata alfarma ta musamman, ɗan amanan Allah ne. Ma'ana kaman Allah ya ɗaga shi, ya ce kun ga wannan, eh, to kar wanda ya taɓa min shi, kar wanda ya taɓa min shi, na ba shi amana, kar wanda ya taɓa min shi. To haka wanda ya sallan asuba yake. Duk wanda ya sallan asubahi to Allah ya ɗaga shi, ya ce wa al'umma kun ga wannan, kar wanda ya taɓa min shi. Yanzu ya rage naka. Hadisin da ya nuna maka abu biyu. Na farko muhimmancin sallan asuba. Na biyu kuma hadisin ya nuna maka duk musulmi yana da alfarma. Don haka ka kalli wannan alfarma da Allah ya bashi. Idan ka zauna ka ci mutuncin musulmi, wannan amana da Allah ya ba wannan musulmin, ka ci amana.
Ka kiyaye Allah kuma ka jira. Kawai kai ka ga wani, kai baka da abin da kake buri a rayuwa illa ka wulaƙanta shi, bayan Allah ya bashi amana. Allah ya ce kar a taɓa mai shi, nashi ne, kar a taɓa shi. Kai kawai kana so ne, kai baka san wane ba, haba mu muka san wane, ai ka bar shi kawai, ai ni zan baka labarin shi. Kai me naka na ƙuƙewa dole sai ka ba da labarin mutumin da ana ganin shi da mutunci, kai dole sai ka buɗe wani shafi wanda ba a sani ba na gazawar shi. A ba ku san shi ba, iya to ai ni na san shi, ai ta ɓangare kaza da kaza yana da gazawa. Kai waye aike ka? Tunda ban san wannan gazawan ba, kai me naka a ciki? Ba ka fa da wani maslaha a ciki, amma kai ka ce a ba ai mu muka san wani, ai ku shiru kawai mu muka san shi. Wannan jahilci har ina? Bayan annabi ya ce duk wanda ya sallan asuba ya zama ɗan amanan Allah, kai kuma ɗan amanan Allah zaka ci wa mutunci saboda samun wuri. Na'am? Na'am, saboda rashin hankali malam. Wallahi malam yadda ka faɗa haka ne. Saboda rashin hankali. Rashin hankali shine zai sa kawai musulmi ya zo ya wuce a ce ka Allah sarki bawan Allah, ya ce kai ba ku san shi ba ne, mu muka san shi. To sannu ɗan masanin sharri. Ana ɗan masanin ilimi, ɗan masanin alheri, shi wannan ɗan masanin sharri ne. Don haka annabi bai shiru ba. Da ya ce fa huwa fi zimmatillahi, duk musulmin da ka gani ai zaka ɗauka yi sallan asuba ko? Duk wanda ya sallan asuba yana cikin amanan Allah. To annabi bai shiru ba, akwai sauran bayani. Sai annabi ya ce fala yatlubannakum Allahu, fala yatlubannakum Allahu, kar ku sake, kar a hirɗinku ku sake Allah ya neme ku min zimmatihi bi shay'in, da cewa kun ci amanar shi ko daidai da yaya yake. Kar ka yadda Allah ya neme ka cewa Allah ya ba wannan mutum amana tun da ya yi sallan asuba, kai kuma ka ci wannan amana. Kar ka sake Allah ya neme ka da cin mutuncin musulmi. Kar ka yadda laifin shi da ka sani wanda babu wanda ya sani, idan ba za ka iya neman mai gafara da addu'an Allah ya shirye shi ba, to kai shiru. Amma kai kai ƙoƙarin sai ka ci mutuncin shi, to shi wancan laifi fa tsakanin shi da Allah ne mahaliccin shi, kuma ba a shiga tsakanin Allah da bawa, ba ruwanka, sai ya yafe mai. To kai kuma da ka zo ka sa baki, ka kuma waye aike ka? Dan haka annabi ya ce fala yatlubannakumullahu, kar ku yadda Allah ya neme ku min zimmatihi bi shay'in, da cewa kun ci amanar shi ko yaya take. Fa innahu, domin lalle man yatlubuhu min zimmatihi bi shay'in, duk wanda Allah ya neme shi da laifin ya ba wani musulmi amana, shi kuma ya zalunci musulmi. Allah ya ba musulmi amana, ka ci mutuncin shi. Allah ya ba musulmi amana, ka zo masallaci ka sace mai takalmi. Allah ya ba musulmi amana, ya je alola ya aje agogo, ka ɗauke ka sa aljihu. Allah ya ba musulmi amana, ka sace mai waya. Dan amanan Allah ne fa. Allah ya ba shi amana, kai mai ta'annuti. To duk wanda Allah ya neme shi da wannan laifi, ku sani kawai yudrikhu, sai Allah ya kama shi. Dan zai iya guduwa ne? Sai Allah ya kama shi, Allah zai cin mai. Summa yakubbuhu ala wajihi, sai Allah ya buga shi a fuskan shi, fi nari jahannama, a wutan jahannama. Sai Allah ya kifa shi a fuskan shi a wuta. In dai burinka ka ce ku ba ku san wane ba, mu muka san shi, da akwai ranar kin dillanci. Rawahu Muslim wal lafzu lahu wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa ghayruhum, wa ya'ti fi babi salati subhi wal asr insha Allah ta'ala. Malam ya ce saboda muhimmancin wannan hadisi za mu maimaita shi a babin sallan asubahi da babin sallan al'asar, cewa man salla subha fa huwa fi zimmatillahi, man salla subha fa huwa fi zimmatillahi, fala yatlubannakum Allahu min zimmatihi bi shay'in, fa innahu man yatlubuhu min zimmatihi bi shay'in yudrikuhu thumma yakubbuhu ala wajhihi fi nari jahannam.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili wa mala'ikatun bin-nahari. Akwai mala'ikun dare, akwai mala'ikun rana wanda suke canjin aiki a cikin ku. Wa yajtami'una fi salatil fajr wa salatil asr. Wayannan mala'iku masu handing over suna yin handing over ne a sallan asubahi, sai su zo a yi da su, da kuma sallan la'asar sai su zo a yi da su. Kaga kai da daɗi, idan za a yi handing over kana sahu kana sallah. Kafi wanda za a yi handing over yana gado. Dan za a rubuta cikin report, ka san in za a yi handing over ai da akwai report ko? Eh, za ka rubuta report ai. Eh, za a rubuta report a ce to mun zo za mu handing over da wane da wane da wane da wane present a lokacin handing over, da wane da wane da wane da wane absent a lokacin handing over. To kai an zo handing over an ce kana bacci, aka yi handing over, an samu matsala. Ya ce sun baya a rujun ladina batu fikum, wayanda suka kwana sai su hau sama. Wa yas'aluhum rabbuhum, Allah ya tambaye su, wa huwa a'lamu bihim, Allah ya fi su sani, kaifa taraktum ibadi, Allah ya ce ya kuka bar bayina? Fa yaquluna, sai su ce taraknahum wa hum yusalluna wa atainahum wa hum yusalluna, sanda muka je mun tarar suna sallah, kuma sanda muka baro su mun baro su suna sallah. Rawahu Malik wal Bukhari wa Muslim wan Nasa'i. وروي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أول ما افترض الله على الناس من دينهم الصلاة. Duk da yake hadisin da'ifi ne, yana da rauni, yake cewa abu na farko da aka wajabta wa mutane cikin rukunnan musulunci na aiki, banda na aƙida na kalmar shahada, abu na farko shine sallah. Wa akhira ma yabqa as-salah, kuma abin da zai saura na ƙarshe cikin rukunnan musulunci shine sallah. Nan ga mutane za su daina azumi, za su daina zakka, za su daina aikin hajji. To abin da zai rage last cikin rukunnan musulunci shine sallah. To daga nan kuma shikenan. Ai kun ga ai abin ba haka yake ba. Yanzu ku kalli Nasara. Nasara ai cikin addininsu akwai azumin, akwai sallah, akwai hajji, akwai zakka duka. To amma wani zakka suke? Ba wani zakkan da suke yi. Wani aikin hajji ba sa yi, sai dai su je tourism, su je Jerusalem tourism, su je yawon buɗe ido. Wani azumi? Azumi ne kawai mutum zai yi azumi, a ce zai yi azumi, to kar ya ci kifi, kar ya ci nama. To dama wa ke cin kifi da nama? Ai duk cikin azumi ake. Shikenan sai a ce mutum ya yi azumi, shikenan kar ya ci abinci da yawa, in dai ya ɗan ji kishi to ya sha ruwa. Na'am, azumin bakin randa kenan. In mutum ya ji kishi sai a ce to an ce in ka ji kishi ka sha ruwa, in ka ji yunwa kuma to sai ka ɗan ci abinci kaɗan, amma kar ka zage ne wai ka cika ciki. To in kai 24 hours sai a ce to ka yi azumi. An azumin menene, azumin jemage yara ke cewa ko menene. To kaga duk sun bar ibadun fa. Kuma Annabi ya ce duk abin da na Yahudu da Nasara suka yi sai mun yi. To kaga duk sun bar rukunnan. Allah ya sauke. Ya ce wa awwalu ma yuhasabu bihi as-salah, abu na farko da za a fara yin hisabi shine sallah. Wa yaqulu Allah, sai Allah ya ce unzuru fi salati abdi, ku duba sallan bawana. Fa in kanat tammatan kutibat tammatan, idan an duba sallan an ganta cikakka sai a rubuta ta cikakka. Wa in kanat naqisatan, in tawayayya ce, ya ƙulu, sai Allah ya ce unzuru, to ku duba, hal li abdi min tatawwu'in, sallar shi ta samu tawaya, to a duba yana da nafilfilu da yayi, wanda idan an idar da sallah zai dan matsa gefe haka sai ya nafila raka'a biyu, ko ya matsa gefe ya nafila raka'a biyu. To wannan nafilfilun da mutum ke samu yayi kafin asubahi, kafin azahar, bayan azahar, kafin la'asar, bayan magariba, bayan isha, wayannan nafilfilu sai a ce to a binciko su, inda ya samu naƙasu a cikin sallolin farilla sai a cika. Fa in wujida lahu tatawwu'un, in an same shi da nafilfilu, tammatul faridatu min at-tatawwu, inda ya samu naƙasu a farilla sai a cike mai da nafilfilu.
Summa qala, sannan Allah ya ce unzuru, ko sannan Allah ya ce unzuru hal zakatuhu tamma, a duba zakkan shi ta cika. Fa in kanat tammatan, in ta cika, kutibat lahu, sai a rubuta mai. Wa in kanat naqisatan, in bata cika ba kuma, qala, sai ya ce unzuru hal lahu min sadaqa, ku duba to yana da sadaka. Fa in kanat lahu sadaqa, in yana sadaka, tammat lahu zakatuhu, sai zakkan ta cika. Rawahu Abu Ya'la. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس من جاء بهن مع إيمان دخل الجنة. Abubuwa guda biyar, duk wanda ya zo da su yana da imani, to ɗan aljanna ne fa, an ba shi garanti. Na farko, man hafaza ala salawatil khams, wanda ya kiyaye salloli biyar, ala wudu'ihinna, akan alolansu, wa ruku'ihinna, da ruku'u, wa sujudihinna, da sujada, wa mawaqitihinna, da lokutan sallah. Na ɗaya kenan. Wa sama Ramadana, yayi azumin watan Ramadana. Na biyu kenan. Wa hajjal baita, yayi aikin hajji, in istata'a ilaihi sabila, in zai iya. Na uku kenan. Wa ata zakata, ya fidda zakka, tayyibatan biha nafsuhu, cikin son ran shi da jin daɗi. Na biyar, na huɗu kenan. Wa addal amana, kuma ya ba da amana. Biyar kenan. To ya zama ɗan aljanna. Ƙila, aka ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, wa ma ada'ul amana, menene ba da amana da aka ce wanda ya ba da amana shine cikwatan na biyar ɗin? Mun dai san sallah, mun san azumi, mun san zakka, ko mun san hajji, rukunan musulunci guda hudun nan mun sani. Sai kalmar shahada, ita ce uwa uba, ko? To Annabi ya kawo huɗu, sai aka ce kuma ya ba da amana. To me amana? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-ghuslu min aljanabati, wankan janaba ita ce amana. Idan mutum ya janaba, to ya gaggauta yin wanka. Idan kuma yana jin kasala, to ya shiga bayi ya yi tsarki. Idan ya yi tsarki, in mace ce ta yi tsarki, in ta yi tsarki ya yi alola ko ta yi alola, sai ya zo ya kwanta. Amma kada mutum ya janaba kawai ya je kuma ya saki baki ya ta sheƙa bacci. Duk lokacin da mutum yake da janaba, he is vulnerable, ma'ana sheɗan zai iya kutso mai, sheɗan zai iya shige mai, ya samu galaba a kan shi, ya sanya shi waswasi, ya ta alola yana maimaitawa, ya ta sallah yana maimaitawa. To kar ka dinga barin kanka da janaba, ba ka yi wa kanka katangan ƙarfe. Idan kai janaba, to ka shiga bayi ka yi tsarki, ka yi alola ko sau ɗaya, ba alolan sallah ba ne, sau ɗaya ɗaya ne za ka yi alolan, ba sallah za ka yi da ita ba ai. Sai ka yi alola sau ɗaya ɗaya, sai ka dawo, in sai kai baccin sai kai bacci, in kuma ka dage kai wankan ya fi. Sai ga idan ka tashi kuma duk sallar da ta zo kawai za ka wuce ne. Amma in ka kasa yin wankan, shikenan, sai ka yi alola. In ka yi alola, sannan ka zo ka kwanta. To wankan janaba ɗin nan amana ne. Inna Allah, lalle Allah, lam ya'man ibna adama ala shay'in min dinihi ghayraha. Ai babu wani abun da Allah ya ba ɗan adam amana irin na wankan janaba. To idan bai yi ba, wane ne zai san bai yi ba? Babu. Rawahu Tabarani bi isnadin jayyid. وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: خمس صلوات كتبهن الله على العباد. Salloli biyar ɗin nan Allah ya wajabta su akan bayi. Faman ja'a bihinna wa lam yudayyi' minhunna shay'an, duk wanda ya zo da waɗannan sallolin bai bar ko ɗaya ba ciki, istikhfafan bi haqqihinna, bai bar sallah ba saboda raina sallah, kana lahu inda Allahi ahadun, to yana da alƙawari a wurin Allah, an yudkhilahu aljanna, Allah zai sa shi aljanna. Wa man lam ya'ti bihinna, wanda bai salloli biyar ba, fa laysa lahu inda Allahi ahadun, bai da alƙawari a wurin Allah. In sha'a adabahu, in Allah ya so zai azabtar da shi, wa in sha'a adkhalahu aljanna, in Allah ya so zai shigar da shi aljanna. Rawahu Malik wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Hibban fi sahihi. Wa fi riwayatin li Abi Dawud: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul: khams salawatin iftaradahunna Allah, salloli guda biyar Allah ya wajabta su. Man ahsana wudu'ahunna, wanda yayi alola da kyau, wa sallahunna, yayi sallah, li waqtihinna, a lokacin sallah, wa atamma ruku'ahunna, ya cika ruku'u bayan shi ya miƙe yayi flat ya natsu, ba daga yayi ruku'un kwakwafan kuciya yayi ya ɗaga ba. Yar faki ba yawa sai zunubi, ko ba sai lada ba fa.
Ba yar faki ba yawa sai zunubi. Wa sujudahunna, kuma yayi sujada, wa khushu'ahunna, gaɓoɓin shi suka natsu, shine khushu'i. Ma'anan al-khushu', mutum ka gan shi a natse, gaɓoɓin shi bai rawan kai, ba yana sallah yana soshe-soshe, yana gyara riga, yana gyara agogo, yana gyara maɓalli, yana ɗaura to mazagi, duk a cikin sallah. A to babu khushu'i. Shi khushu'i shine a ganka a natse tsaf, baka wani taɓe-taɓe ko waige-waige, shine ma'anan khushu'i. Shi khushu'i a gaɓɓai ake ganin khushu'i, a gaɓɓai, a gaɓoɓin jikin mutum su natsu ba sa rawa, to sai a ce wane yana da khushu'i. Amma ba duk maganan da zai yi ba ma, wanda yake daga nesa ma zai gane me yake cewa. Ka san wani in yana tsaye a can nesa, in yana labari zaka iya ma gane ma me yake faɗa, saboda yana labari yana nunawa, yana nuna, yana duk abin da zai faɗa sai ya fassara da hannun shi, wanda yake gefe ma zai gane. Amma wanda yake da hikima, idan yana magana ma na kusa da shi ne kaɗai zai ji magana, ko bakin shi bai bari. Dan da akwai mutane masu basira ba, ko da akwai mutane masu basira wanda kawai in suka kalle ka ma bakinka za su iya karanta me kake faɗa fa. Da akwai mutane 'yan baiwa masu basira, ba ga 'yan ƙwallo in suna ƙwallo ba, in za su yi magana da abokanan ƙwallon sai su yi haka, sai su yi magana, ba sa buɗe baki su yi magana, dan za a iya gane cewa me ya ce wa wancan. To za a ga duk wannan khushu'i, mutum ya zama natsatsen mutum, gaɓoɓin shi, kan shi, idanun shi, hannayen shi, komai nashi yana natse. To yawwa, to haka ake so mutum ya yi sallah, ya yi sallan nan a natse, ba a ganin wani tsaish ko kuma rashin lissafi tare da shi. Kana lahu inda Allah ahadun an yaghfira lahu, yana da alƙawari wurin Allah, Allah zai gafarta mai. Wa man lam yaf'al, wanda bai haka ba, fa laysa lahu ala Allah ahadun, bai da alƙawari wurin Allah. In sha'a ghafara lahu wa in sha'a adabahu, in Allah ya so ya gafarta mai, in ya so ya mai azaba. Wa an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala kana rajulani akhawani. Allahu akbar. Kun ji wani kissa mana, wani abu ne ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, duk wanda bai wa Annabi salati ba an sha da shi. Wani abu ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wato sahabbai ne, yan uwa ne su biyu, sai suka zo suka musulunta tare. Kaga kenan tare suka shiga musulunci. To fa halaka ahaduhuma qabla sahibihi bi 40 laila. Bayan sun musulunta, sun ɗan ɗauki lokaci suna musulunci, sai ɗaya daga cikin su biyu ɗin sai ya yi wafati. Bayan kwana 40 sai ɗan uwan shi shi ma sai ya mutu, kwana 40 tsakaninsu. To shine sai aka zauna ana hira, sai ana ba da labari ana cewa Allah sarki, ina ƴan uwan nan su biyu da suka zo tare ɗin nan suka musulunta? Eh, Allah sarki, ka gani ɗayan ya rasu, bayan ya rasu sannan kuma sai ɗayan bayan kwana 40 sannan ya rasu. Aka ce Allahu akbar. Aka ce amma kuma kaga wanda ya fara rasuwan nan, wanda ya fara rasuwa na farkon, aka ce ai yafi ɗayan kirki, gashi da kirki, gashi da ibada da sauransu. Ai wanda ya rasu na farko ɗin nan ai yafi na bin. Suna ta hira. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ana hira sai ya shiru yana jin su. Wani lokaci har a hiran a gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce komai ba. Idan sun yi abin dariya sahabbai, in suka yi dariya shi Annabi sai ya murmushi. Shi dai ana zaune sai dai a ji yana subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah. Sai suka ce suna ƙirga wa Annabi subhanallahi da astaghfirullah, sai ka ƙirga mai 100. Ana zaune kuna hiran ku can sai ku ji ya ce subhanallahi. Ana hira sai ka ji an ce astaghfirullah. Ko kuma kuna ko bai amma kun yi abin dariya, kun yi dariya, shi sai ya murmushi ya ce alhamdulillah. Haka Annabi yake. To shi sai suka zauna suna hira irin hiran nan da aka zauna ana yi. Annabi na jin su. Ai wannan yana da kirki, ai na farkon nan kai bawan Allah kaza da kaza, suna ta labari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai shi na farkon nan wanda ya fara rasuwa ko kuka ce ya fi kirki ko, sai na bin Da ya rasu bayan kwana 40, muka ce bai kai shi kirki ba ko? Wai shi wanda ya rasu bayan kwana 40 ɗin nan da kuke nuna bai kai na farkon kirki ba, wai ba musulmi ba ne? Sahabbai suka ce musulmi ne ya Rasulullahi. Annabi ya ce to wannan kwana 40 ɗin da ya yi bayan rasuwan ɗan uwan shi, sallolin da ya yi na kwana 40, kun san inda suka kai shi? Kun san inda suka kai shi? Mu karanta mu ji hadisi. Ya ce fa dhukirat fadilatul awwal minhuma inda rasulillahi, aka dinga faɗan falalan na farko daga cikinsu wanda ya fara rasuwa ɗin a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa qala rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce alam yakun al-akharu musliman? Wai shi ɗayan wanda ya rasu bayan kwana 40 ɗin, wai ba musulmi ba ne? Kalu, sahabbai suka ce bala, musulmi ne, amma dai na farkon ya fi shi kirki. Wa kana la ba'asa bihi, musulmi ne kuma ba komai dai, musulmi ne bawan Allah, amma dai na ɗayan dai kam dai masha Allah. Wa qala rasulullah, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa ma yudrikum ma balagat bihi salatuhu. Annabi ya ce kun san wannan kwana 40 ɗin da ya yi, kun san inda sallar shi ta kai shi a wurin Allah? Innama matsalus salati, idan zaka ba da misalin sallah, ka matsali naharin, kamar misalin ƙorama ne, azbin, ƙorama ta ruwan zaƙi, ba ruwan teku ba wanda yake da gishiri, wanda in kana wanka a ciki jikinka zai dinga yin baƙi, fatanka na tsagewa. To ba wannan ruwan ba, ruwan daɗi, gamrin kuma ruwan mai yawa. Bibabi ahadikum, salloli biyar kaman ƙoram, kaman swimming pool ne a ƙofar ɗayanku. Yaqtahimu fihi kulla yawmin khamsa marratin, kullum sai ya ninkaya a ciki sau biyar. Fama tarawna fi dhalika yubqi min daranihi, to kuna ganin wannan ninkayan za a iya samun mutumin nan da datti? Yace fa innakum la tadruna ma balagat bihi salatuhu, lalle ku ba ku san inda sallar shi ta kai shi ba. Rawahu Malikun wal lafzu lahu wa Ahmad bi isnadin hasan wan Nasa'i wa Ibn Khuzaimah fi sahihihi, illa annahu qala an Amir ibn Sa'd bin Abi Waqqas qala sami'tu Sa'dan wa nasan min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam yaqulun kana rajulani akhawani fi ahdi Rasulillah. An taɓa yin wa'insu ‘yan uwa su biyu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa kana ahaduhuma afdala min al-akhar, ɗayan ya fi ɗayan. Fatuwfiya alladhi huwa afdaluhuma, wanda ya fi shi ya fara wafati. Thumma ummira al-akharu ba'dahu 40 laila, ɗayan da bai kai ɗayan kirki da sauran falala ba sai aka bashi kwana 40, thumma tufiya, sannan ya mutu. Fa zikira zalika li rasulillah, aka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa qala, ya ce alam yakun yusalli? Wanda ya mutum bayan kwana 40 da kuka ce bai kai wancan kirki ba, ka san ba haka ake cewa ba? Sai ka je in an yi rasuwa a ce Allah sarki, duk na kirkin ake ta kwashewa. Sai ka ga a gida masu kirkin gidan sun fi saurin mutuwa. Amma shi wannan fa babin shi daban fa, shi wannan kuma babin shi daban, kuma gaskiya ne. Ai shi yasa ka ji ya zo a hadisi, ba za a taɓa yin wani zamani ba face zamanin da zai zo bayan shi ya fi shi sharri. Saboda duniyan ko inda akan sikeli duniya take ko, wato da mun ga abin al'ajabi. Duniyan population ba yawa yake karuwa ba yanzu gaba ɗaya? Shekara nawa ne dan Allah? Ba kwanan nan 'yan shekarun baya kaɗan aka ce population ɗin duniya biliyan 5 ba ne? Yanzu ba ana lissafin an haura biliyan 8 ba? Ba haka ba ne? Gaba ɗaya ɗan kwanan nan fa aka ce mu biliyan 5 ne, amma yanzu kuma kaga an haura biliyan 8 a yanzu. Kaga duniyar muna ƙara mata yawa ko? Inda a ce muna, inda duniya a sikeli take, inda Allah zai nuna mana nauyinta a wurin shi, to da za ka gani muna ƙara yawa ne tana rage nauyi. Saboda akwai mutumin da idan ya mutu, nauyin shi a sikeli ya fi mutum miliyan 1. Nauyin shi a sikeli ya fi mutum miliyan 1.
Duniyan nan da muke ciki ko, kullum rage mata nauyi ake yi, kullum rage mata ƙima ake yi. Idan mutanen ƙwarai suna tafiya, ba lalle ba ne a samu waɗanda za su maye gurbinsu irinsu wanda suka kai su. To haka abin ke ta tafiya. Duniyan kullum nauyinta da ƙimarta da darajanta raguwa yake yi, har a kai ga lokacin da za a yi tashin alkiyama, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za a yi tashin kiyama ba sai akan ashararan mutane za a yi tashin kiyama, lokacin duk an gama tsince na ƙwaran. To kaga shi wannan kuma daban. Shi kuma wannan ana maganan cewa wannan ya yi kwana, muƙaddara shekarun sun zo sun musulunta, muƙaddara sai suka yi wata 2 a cikin musulunci. Kaga wanda ya yi wata 2 a musulunci ya yi sallan wata 2 ko, sai ya yi wafati. Shi kuma wannan sai ya ƙara 40, kaga ya yi sallan wata 3 da kwana 10 kenan. To wannan ƙarin wata 1 da kwana 10, in kaga abin da ya samu a wurin Allah ba kaɗan ba ne. Shi ne ya ce, alam yakun yusalli? Qalu bala ya Rasulullah, wa kana la ba'sa bihi. Aka ce babu laifi. Fa qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ma za yudrikum ma balagat bihi salatuhu? Me kuka sani, wa ya sanar da ku ina sallar shi ta kwana 40 ta kai shi? Ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kana rajulani ko? Kana rajulani min Baliyin. Akwai wasu mutane biyu daga wata kabila da ake ce mata Bali, hayyin min Qudaa, wani ɓangare ne daga cikin kabilan Qudaa. Aslama ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Su biyu waɗannan karan suka zo suka musulunta. Kaga sun musulunta tare, an buɗe musu littafi lokaci ɗaya ko? Fastushhida ahaduhuma, ɗayansu fa ba wai ƙaramar mutuwa yayi ba, shahada ma yayi. Kaga dai girman mutuwan da yayi. Wa ukhira al-akharu sana, ɗayan kuma sai da yayi shekara 1 tukunna yana da rai. Qala Talhat bin Ubaidillah, Talhat bin Ubaidillah ya ce, fara'aytu al-mu'akhkhara minhuma udkhila al-jannata qabla ash-shahidi. Sahabin ya ce sai ne mafarki, wai an yi tashin kiyama, wanda ya mutu ɗin bayan shekara 1 shi ya fara shiga aljanna, wanda ba shahada ya ba, kafin shahidi ya shiga aljanna. A'a, ya ce fa ta'ajjabtu li zalika, sai ne mamaki, shahada fa aka ce fa. Fa asbahatu, sai na wayi gari, fa zakartu zalika lin nabi, na faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, aw dhukira li Rasulillah, ko kuma aka faɗa wa Annabi ga mafarkin da Talhat bin Ubaidillah yayi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, alaysa qad sama ba'dahu Ramadana? Ashe ba yayi azumin Ramadana ba bayan wancan? To wannan watan azumin da yayi na abin nan a shekara ɗaya Ramadan ya kewayo yayi, kun san nauyin azumin nan? Wa salla 6000 raka'a, bai yi sallah da za su iya kaiwa raka'a 6,000 ba, da farillai da nafilfilu misali. Saboda kaga ai ba za a ce farillai ne 6,000 ba ko? Ai farillai ba za su kai 6,000 ba ko? Saboda a raka'a nawa ake yi a rana? Raka'a 17. Kaga idan ka ce 17 sau 360 ko? A'a, sau 354 ko? Eh, sau 354, kaga za a samu, eh, haka ne kuma raka'a 6,800. Kaga farillai ma kenan zalla, farillai kenan zalla, raka'a 6,018, eh, ko dubu uku da 6,018, kaga farillai kenan zalla, banda ma na filfilu. Haka ne lissafin? 6,018 ko? Na'am. To shine ya ce wa salla 6000 raka'a, ashe bai salla 8,000 ba, na'am, raka'a 6,000 ba a shekara, raka'a 6,000 kenan na farilla kaɗai, raka'a 6,000. Allahu akbar. Na'am. Eh, na'am, imana.
Eh, kware kuwa, ni sai ya duba calculator ko sai ya buga da calculator. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa musu, ya ce a shekara ana yin sallah raka'a 6,000. Mu kuma da ni da dakta, bari in tona shi don ku ce ni kaɗai da ban iya lissafi ba. Ga wani dakta nan kuma shi ma bai iya lissafi ba. Ba tare muka duba ba, ko ba ka duba? To yawwa, kaga ba ni kaɗai ba ne ban iya lissafi ba. To in yi sa'a kuma ga Lailatul Qadr, ƙwarai kuwa. In yi sa'a kuma kaga ga wani kuma garaɓasa Lailatul Qadr. Allahu akbar. Nanan sallah da daɗi take. Eh, Allah ka ƙara mana daɗin sallah. Eh, malam, ka dinga yin sallah duk sanda za ka yi sallah, ka tabbatar duk wani abin da zai sa maka daɗin sallah ka dinga samu ka yi sallan nan cikin jin daɗi. Eh, dan Allah yana so malam sallan nan a yi ta a tsanake da kwanciyar hankali. Eh, kuma musulmi su kiyaye duk wanda zai kawo wa mutane wani abin da zai sa mutane suna sallah ba cikin jin daɗi ba, ya ji tsoron Allah ya daina. Wani zai zo da wari masallaci, wani zai zo da kuɗin cizo masallaci. Kuna sallah ka ga kuɗin cizo yana ƙoƙarin kawo ma farmaki. Kana hakan nan malam yana duk kai sallan duk a rikice malam. Yasa mutane su dinga yin tsafta da Allah. In kana da kuɗin cizo a gida, ko ba dan kanka ba, ko dan zuwa sallah da kake yi, da Allah ka abin nan ka yaƙe su. Eh, ka tabbatar ka kau da su, saboda zaka zo sallah kana cutar da wannan lokaci, musamman sallan asuba. Sai ka gani kana sallan asuba ga wani kusa da kai suna tahowa. In kuma kai sallah a sahu na biyu, wani lokaci kana ganin wani gayi nan, sai ka ga ana transfer of service. Sai ka ga wani ya transfer of service a gaban ka. To ya za ka yi sallah kake yi? Za ka taɓa sallan ne ka fara kama kuɗin cizo? Kai dai ba kana addu'a kada in an ta transfer a rabo maka hadda naka ba? Sai kuɗin cizo ya fita daga jikin wannan ya hau jikin wannan. Kuma a masallaci malam, musamman sallan asuba malam. Jama'a da Allah, duk wani abin da zai daɗaɗa mana sallan nan mu dinga yin ta da daɗi. Da Allah a dinga ƙoƙari ana yi. Na'am jama'a, mu ƙarasa ko lokaci yayi. Yace ina ne aka ce sallah 6,000? Na'am, wa kaza wa kaza sala, wa kaza wa kaza raka'atan, ko raka'a kaza da kaza, salata sanatin, sallan shekara kenan ko? Ka gani? Ka gani? Wa salla 6000 raka'a. Ashe ba yayi sallah 6,000 ba, wa kaza wa kaza raka'a, 6,000 da kaza. To kaga mu kaza din shine muka kirgo ya kama da 18. Wala Abdurrahman, ka gane karatun? Annabi ya ce ashe bai sallah 6,000 da kaza, kaga shine ruwayan ne bai riƙe adadin ba. Eh, annabi ya faɗa musu 6,000 da kaza. To mai ruwaitan hadisin sai ya riƙe kan 6,000. Sauran 'yan kan kuma sai ya ce dai annabi ya ce kaza da kaza. Kaga mu shine muka buga sai ya ba mu 6,018. Eh, da 18. Yace to ai yayi. Rawahu Ahmad bi isnadin hasan wa rawahu Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihihi wal Baihaqi kulluhum an Talha bi nahwihi atwala minhu wa zada Ibn Majah wa Ibn Hibban fi akhirih fama bainahuma ab'adu mimma bayna as-sama'i wal ardi. Kajiba tsakanin wancan sahabin da yayi wafati shahada yayi da wannan wanda yayi wafati bayan shekara ɗaya, tsakanin su kaman daga sama zuwa ƙasa. Ka san sama zuwa ƙasa kuwa ai ba ƙaramin nisa ba ne. Duk yawon da ake yi a space ake yawo ba, ba a kai sama ta ɗaya ba. Duk yawon da bature ke yi a sararin samaniya, a wurga kumbo ya je ya faɗo, duk wannan yawace yawacen a tafi inda babu gravity gaba ɗaya, ai ta yawo a sama da igiya. To duk nan wurin ba a kai sama ta ɗaya ba. Duk kawai space ne kawai na sararin samaniya kawai. Da akwai tambaya online, to masu tambaya online, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah, wata baiwa Allah ne tana tambaya kamar haka. Ta yi tafiya domin yin magani, ta zaci ba za ta wuce mako 2 ba, amma yanzu ta kai watanni. Tana ƙasar kuma ba ta san ranar dawowa ba har yanzu. Menene hukuncin?
To, bari mu maimaita wannan tambayar. Mai tambaya take cewa ta yi tafiya, tafiya ta neman magani.
Tana tsammani wannan tafiyan da ta yi ba za ta wuce sati 2 ba, amma kuma yanzu ga shi nan har ta kai wata nawa? Wata 4 tana ƙasaru. To sai ta ce mene?
Kuma ba ta san ranar dawowa.
Kuma ba ta san ranar dawowanta ba. Wannan yana cikin irin tambayoyin da wallahi suke caza min kai. Wallahi dakta, suna cikin tambayoyin da suke caza min kai. Wallahi malam. Kuna jin tambayan? Ta tafi neman magani. Tana tsammanin ba za ta wuce sati 2 ba, sai tana ƙasaru. Yanzu dai bata dawo ba har ta samu wata 4, kuma ma bata san sanda za ta dawo ba, yaya ƙasarunta? To shi yasa na ce irin wannan tambayar sai ta caza min kai gaba ɗaya. Don Allah jama'a, bari in tambaye ku, tun kafin mu je ko ina, tun kan mu je ko ina, sanda ta yi tafiya ta san cewa za ta yi sati 2, da ta sauka a garin da ta je, ya kamata ta ci gaba da ƙasaru?
A'a, babu.
Haka me ya kawo maganar sati 2, dakta? Me ya kawo shi? To me na ƙasar? Shi yasa na ce, kuma ka san Allah, kun ga wannan tambayan ko? Da Allah ina fatan mai tambayan kar ta ji haushi na, dan Allah. Wallahi da dama cikin mutane, ba ita kaɗai ba ce. Mutane na cikin ruɗani game da irin wannan mas'ala. Mata sun sha bugo min waya suna tambaya, wai su suna ce da aka ce ƙasaru ba za ka cika sallah ba sai ka san za ka wuce kwana 4, shine za ka cika sallah. To su mata suna tsammani wai yanzu idan ta je biki Zaria ko Kano ko Maiduguri ko Sokoto, za ta yi sati 1. Mata su suna tunanin wai in ta je garin to sai ta yi kwana 4 tukunna ta ci ƙasarunta na kwana 4. Idan ta ci ƙasarunta na kwana 4, to kuma sai ta fara cika sallah. To ni wannan tambayar wallahi ta daɗe tana caza min kai, na ma rasa idan Allah wai ya ake ba da ansan nan ne. Duk Hausan da zan yi da bayanin duk da zan yi, na daɗe ina yi. To bari in ƙara gwadawa ko? Allah ya sa mu dace. Allah ya sa na iya. Kuma Allah ya sa a fahimta. Jama'a, jama'a, idan mutum zai yi tafiya, matafiyi daga wani gari zuwa wani gari, ku riƙe wannan formula ɗin. Akan hanya daga garin da ya bari zuwa garin da zai je, duk sallolin da ta same shi akan hanya, salloli masu raka'a 4, azahar da la'asar da isha'i, to zai yi ƙasaru raka'a bibbiyu. Wannan akan hanya, wannan babu saɓani kai, tunda yana kan hanya ne na tafiya ko na dawowa, on the process na tafiya ɗin, to zai ƙasaru. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ya sauka a garin da zai je, to zai tambayi kanshi, kwana nawa zan yi a garin nan? Kwana 1 zan yi na juyo, to zai ci gaba da ƙasaru. Kwana 2 zan yi na juyo, zai ci gaba da ƙasaru. Sallah 10 kenan ko? Kwana 3 zan yi na juyo, zai ci gaba da ƙasaru. Sallah 15. Kwana 4 zan yi na juyo, zai ci gaba da ƙasaru. Sallah 20. To zan kai kwana na 5, ta shiga sallah 21 ko? To in ya san cewa zai yi kwana 5, yana sauka garin, yana aje kaya aka kira sallan azahar, ya wuce masallaci ya shiga jam'i, ya yi huɗu. In mace ce, tana aje kaya aka kira azahar, sai ta alola, ta azahar ɗinta raka'a 4. Yau ta zo garin, yau za ta cika sallah, matuƙar ta san za ta wuce kwana 4 a garin, to za ta cika sallah. Daga ran da ta je, ba za ta ce, "Malam, na ci ƙasaru na na kwana 3 ko kwana 4, sannan sai na fara cika sallah." Kin ci mene? Ba abin da kika ci. Ba abin da za ta ci.
Ta san za ta yi kwana 5 ko tana sauka za ta fara cika sallah. Amma ta san kwana 1 za ta yi, shikenan ƙasaru. Ta san kwana 2, kwana 3, kwana 4, ba ta wuce sallah 20 ba, za ta yi ƙasaru. Ta san ba za ta wuce ba, shikenan. Amma in dai ta san za ta wuce kwana 5, za ta wuce kwana 4, ta shiga sallah ta 21, babu ƙasaru a kanta. To don Allah jama'a mu fahimci wannan. Wannan shine abin da mazhabar Imamu Malik, mazhabar 'yan Madina ke kai. Kuma hatta mazhabar al-Imamu Shafi'i da mazhabar Ahmad ibn Hanbal, duka mazhabobin nan guda uku duka sun tafi akan haka. Abu Hanifa ya saba, malamai sun mai da martani akan wannan. Dalilin da ya kafa da shi dalili ne na hadisin yaƙi na fatahu Makka. Mu kuma ba yaƙi ake ba, don haka malamanmu sun kafa dalili ne da hadisin aikin hajji, don cikin zaman lafiya ne annabi ya kwana 4 yana ƙasar a garin Makka. Don haka malamai suka ce to kwana 4n nan ake yadda annabi ya yi. Idan kai na kwana 5 za a ce to ina ka taɓa ganin annabi ya na kwana 5? Huɗun nan da yi to da shi za mu koyi, tun da bai na 5 ba sai mu tsaya a nan, don za mu ce gashi annabi ya yi. Wancan na su Abu Hanifa ne kwana 17 ko kwana 19, shi wannan an yi ne a fatahu Makka. Shi mayaƙi dama ai bai san sanda zai dawo ba, don haka ba za a yi kiyasi da shi ba. Iyakan abin da zan iya cewa kenan. Allah ya sa mu gane. Eh, mu tsaya haka, dan ni tambayar tana mun nauyi wallahi, abin na mun ciwo, abin na mun ciwo. Ya zamana musulmi ya je ta ƙasar yanzu ta ce ta yi wata 4, kuma wani malami ne fa ya ce mata fa te wata 4 tana ƙasar fa. Kun sani wani malami ya sa ta wannan ƙasarun da ta yi na wata 4 tana ƙasaru, wani malami ya sa ta. Dan ni na ji malamin da ya ce wai ɗalibai da suke zuwa karatu, mutum zai tafi zai je ya digiri a wata ƙasa, zai yi shekara 4 ya digiri course ya dawo, wai tun da dai ba ƙasarsu ba ne, tun da dai ana ba shi residence permission ake buga ne a passport ɗin shi, ƙasar zai ta tayi tun da ba garinsu ba ne. Ba in ya gama shekara 4n ne ya yi digiri ya gama zai dawo Najeriya ba, to shekara 4n nan sunan shi matafiyi, ya ta ƙasar tun da ba garinsu ba ne. Ni ban san ya za a yi da irin wa'annan magana malam. Allah ka gafarta mana malam, ka bar mu, ni wannan tambayan caza mun kai take wallahi, dan Allah ka rabu da ni haka, ya isa haka. Kuma mene kuma? Kwantan tambayi Malam Umar Usama. To Malam Umar, ya za mu da irin wa'annan tambayoyi na masu ƙasarun nan? A koma fiqihu ko? To Malam Umar Usama ya ce a koma fiqihu. In aka koma fiqihu duk za a fahimci addinin Allah ko? Eh, dalla dalla su malaman fiqihu duk sun riga sun nika mana komai. Malam, na ansa ko kan na ansa? Na ansa?
Za mu so a saka shi shi ma saboda mutane.
To amma yanzu ba zai sako ba ko? Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.